Nasiha ta yau shine akan Malam Kabiru na Congo da Malam Dare da Malam Inuwa da kuma Malam Hussaini Ƙoƙi. Magana ta gaskiya, waɗannan bayan Allah, duk wanda yake kallon fina-finai na Kannywood zai ga suna fitowa a matsayin malamai. To haƙiƙanin abin da yake faruwa na girman kurakuran waɗannan bayan Allah da ɓarna da suka yi a cikin shari'ar addinin Musulunci, gwara waɗanda suke fina-finan BF, ma'ana fim ɗin blue film. Wani zai ce, a malamai ne fa, ɓarna kawai suke yi, ayoyin ba daidai ba, babu wani a cikinsu da ya taɓa jawo aya daidai ko hadisi daidai ko ya faɗi wata ƙissa face ƙissa Isra'iliyat ta Yahudawa. Sannan rigar musulunci da suka sa shine babban cutarwa da suke, domin babu wani mumini da zai yi harkan Kano, babu mumini da zai yi fim. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata hadisi ingantacce, Malam Nasiruddin Albani ya inganta shi, cewa ranar alkiyama duk wanda yake ƙirƙirar ƙarya ko ya ƙirƙiri wani abu da zai ba mutane dariya, to wallahi Annabi baya tare da shi a ranar alkiyama. Ƙa'ida ta mafhumul mukhalafa shine duk wanda Annabi baya tare da shi ranar alkiyama to wuta za shi. Dan Allah tambaya ta a nan, shin fim gaskiya ne ko ƙarya? Uwar ƙarya, uban ƙarya, matar ƙarya, auren ƙarya, kayan ƙarya, jikin ƙarya, tun daga farkon fim har ƙarshen sa ƙarya ne. Wani ɗan iska ne ya zauna wai darakta ko producer ko waye wai zo rubuta, ya haɗa kawai labari, ƙwaƙwalwarsa ya sha sholisho ya zo ya zana. Amma haka za ga 'ya'yan musulmi, jahilan musulmi, har kuka suke suna kallon fina-finai. To da haka waɗannan bayan Allah, kuna da sauran lokaci, tunda Allah ya yi har yanzu kuna raye, kuma wannan nasiha na san za a tura muku, za ta je muku. Kada girman kai ya ɗebe ku, ku yi tunanin cewa ai ko ku a zahiri malamai ne ko waye, kun tafka babban kuskure. Domin har yau kuna alfahari da jingina kanku da Kannywood. Abu mafi alkhairi da ya kamata ku yi, wanda la'alla in kuka yi wannan Allah zai gafarta muku, shine ku fito ku yi baran-baran, ku barranta, ku yi hannun riga da harkar Kannywood, ku ce wannan harka ɓarna ce, saɓo ne, kuna neman yafiyar Allah da kuma al'umma gari da kuka ɓata wa 'ya'yansu tarbiyya, kuma ku ja kunnen jikokinku da 'ya'yanku kada su soma shiga Kannywood. Fim haramun ne. Babu wani mutumin kirki a tarihin musulunci da ya taɓa yin fim. Ya kamata ka gane, inda fim gaskiya ne, ku kanku wa'innan malaman da iyayenku za ku fara ganin suna fim ɗin. Kuma la'alla sanda kuke wannan drama fim ɗin iyayenku ba sa so, amma haka kuka fi ƙarfinsu. Yanzu ba ku auna cewa rayuwarku ta ƙi gaba ta ƙi baya ba. Ku duba fa, yanzu yarinya ce za a haife ta a gaban ku, ko tun kafin a haife ta kuke yin fim. Yau za ku ganta da GLK, wata ma har G-Wagon za ku ga tana hawa. Saboda me? Tana da farji, tana da farji, za a yi zina da ita ko a yi lesbian da ita, a ba ta kuɗi. Su kuma jahilan 'yan siyasar mu, fasikai da attajirai 'yan iska, za su ɗau kuɗi su ba su. Wata yarinya sai gani matanmu na gida masu mutunci mutahajjiba ta fi su kyau, sai ka rasa me abin kyau har su dinga ɗaukar miliyoyin kuɗi, yau kai su umara, kai su kaza. Wasu suna da alfarma wajen 'yan sanda, suna da alfarma wajen alƙalai, wai za su yi zina da su su ba su kariya. Wannan fa su ne al'umman da suke Kannywood da ɓarna da suka haifa. Duk wata lalatacciya da ganta a TikTok ko social media, ko da ba 'yan fim ba ce, contribution ne na 'yan fim. Wannan direct ka faɗa kanka tsaye, 'yan fim ne suka koyar da su. Don haka muna nasiha a gare ku wa'innan dattawa, saboda girman ku ma ya sa muka tattausa muku kalamai, amma lalle kun yi ɓarnar da ba irin wannan usulubi ya kamata a yi muku ba. Ku ji tsoron Allah, ku barranta kanku da Kannywood, ku ta istighfari, sannan kuma wato ainihin ku kira wa mutane su bar wannan harka, harka ce da babu riba face asara tsantsa. Muna muku nasiha, ku ji tsoron Allah, kar da ku jinkirta tuba. Mutuwa a koda yaushe za ta iya riskar ku. Mutuwa, in mutum bai tuba ba ya mutu, to fa wallahi za mu fito mu ce Allah ya masa abin da ya ga dama. Duk abin da ya yi tun a duniya za mu fara bujuro da shi. Amma in mutum ya tuba, to wannan dukkan abin da ya faru Allah baya waiwayen wannan abin, kuma haramun ne ka fito da aibin mutum bayan ya tuba. Da haka Allah ya ba ku ikon karɓar nasiha. Ya kamata ku nuna maturity, ku nuna ku manya ne.
Ƙananan 'yan Kannywood wanda duniya take ziga su sun ƙi su gane aya, wato suna ƙin karɓar gaskiya. To ku a matsayinku na dattawa ku nuna dattakun maturity, ku karɓi wannan nasihan, wato ainihin ku kalli abin da aka faɗa ba wai wanda yake maganan ba. Idan kun ƙi ji ba kwa ƙi gani ba, ai kun ma riga kun gani kuma ba ku gani da kyau ba. Da haka ku ji tsoron Allah. Ina muku nasiha da dukkanin wanda ya ga cewa ƙarƙashin wannan nasiha shi ma zai wa'azantu, to wannan kuma gift ne free. Amma dai wannan na wajahar da ita ne ga zuwa ga waɗannan dattawa waɗanda suke alaƙanta kansu da addini suna yin ɓarna cikin addini da sunan kuma Kannywood. Da haka Allah Ubangiji ya shirye ku ya ba ku ikon karɓar gaskiya. Allah ya muku albarka in kun karɓa. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwarku. Na'am.